Da yake gwargwaje al'amura da aka kadarta, yake jujjuya kwanuka da watanni. Godiya ta tabbata ga Allah a bisa ni'imarsa gwaggwaɓa, shine mai gafara ga dukkan laifin bayi wanda ake godewa in yayi ni'ima. In yayi ni'ima ya gode, in yayi maka ka gode masa. Na shaida Allah shi shi kaɗai ne, babu abokin tarayya gare shi. Mulki na Allah ne, shine sarki tsantsarka mai haƙuri. Na shaida annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bawansa ne wanda Allah ya kusantar da shi, sallallahu alaihi wa alihi wasallam tasliman kathira. Bayan haka yan uwa, kowa ya yi tintintini a saurin lokaci da yake gudun lokaci. Shekara ta zama kamar wata uku, wata ɗaya ya zama kamar sati. Lokaci yana tafiya inda kasan zaren kaset za a sa yanzu nan wurwuri ya kare. To wannan me yake nunawa? A yi sallah ƙarama, a gama babba ta zo, a gama sai maulidi, ana gamawa sai a ce azumi ya sake dawowa. Har ma mutum yana celebration, yana cewa yau ya yi birthday na kaza. To fa birthday za ka yi kullum gari ya waye, to kana takawa ne kusa da yadda za ka je wajen kabari. Wannan lokuta da suke zuwa, to lokuta ne da suke zuwa da suke baka labarin cewa ana fata tafiya tafiya ake yi, ga a nan, ga a nan, ga a nan an taho. Yau ɗin nan ita ce juma'a ta ƙarshe a cikin wannan shekara ta musulunci. Yau ba wata juma'a da za ta sake zuwa a cikin wannan shekara. Saboda haka wajibi mu yi wato ainihin guzurin kyakkyawan aiki. Yayan uwa, kowa ya sani shekara ta ƙare kuma tana mana bai bai za ta tafi. Kowa ya ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, yi aiki da littafin Allah, kowa ya yi tanadi saboda ranar da za a koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Nan ne wajen tanadi, idan kana tudu kafin ka faɗa ruwa a nan kake cire kaya, ba sai ka faɗa cikin ruwa za ka cire kaya ba, domin ciki ya za su. Nan ne wajen tanadi, ba a yi wa kowa hisabi a nan, ana kallon ka daidai kake yi ba daidai kake ba, ana kallon ka. To ranar da za ka mutu, to a ranar ne za ka ce shikenan ga amfanin aikinka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana. Ɗan adam duk sanda ya kwana, to kwanan da kai ƙwaya ɗaya yana rushe maka adadin watanninka na duniya. Duk sanda aka ce ka ci wata guda yau, ƙarshen wata, to adadin shekarunka na duniya sun samu tawaya. Idan an ce shekara ɗaya yau ta cika daidai, za a shiga sabuwar shekara kamar wannan wata ta cika, za mu shiga sabuwa nan da kwanaki ba su kai 5 ba, to babu shakka shi ma an rage mana a cikin shekarunmu na duniya. Saboda haka babu shakka tafiyar lokuta wani abu ne wanda ɗan adam ya kamata ya ji tsoron Allah saboda su, saboda duk lokacin da ya tafi ba zai dawo. Wannan juma'ar da za mu bata yau ta tafi ba za ta sake dawowa ba ila yau da kiyamata. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda yake jin tsoron Allah, wace alama za a gane? Annabi ya ce adlaja, zai dinga yin sallar daddare. Wanda yake yin sallar daddare kuwa zai isa gidan Allah, gida lafiya lau. Ko a duniya ne in ka tafi da daddare wani ya tsaya ya kwana, wanda ya kwana a hanya ba za ku haɗu ba sai da safe. Kai ka je gida ko da dare ba ya za ka gida. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce jama'a ya sani sil'atan lahi, kayan Ubangiji tabaraka wa ta'ala galiya, kaya ne mai tsada. Inna Allah ishtara min al-mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum al-janna. Ubangiji shi yayi ka ya ce ya sai ranka, ya sai dukiyarka, ka bashi, shi ne ya baka, ya ce to ga mun abin da na baka mana ka samu aljanna. Saboda haka kayan da Allah yake sayarwa shine sil'a, tsada gare shi. Wani irin kaya ne wanda Allah yake sayarwa? Shine aljanna. Allah ta'ala ka ba mu ita. Sai da Umar ibn Khattab radiyallahu anhu ya faɗa, hadisi mawqufi ne nasa wannan kalma wanda ta yawa a bakin ahlul ilmi, cewa ku yi kanku hisabi kafin a muku hisabi. Kowa ya hau siddi kafin a yi da kai, ka yi da kanka, sannan ka aika ka auna ayyukanka kafin a auna maka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa mai hankali shine wanda yake kallon al'amura kallon nutsuwa, baya gigita da abubuwa ko me na duniya, kana kallon sa, kana kallon sa, in ka haƙura yadda ya zo zai kare, yadda ya zo zai kare. In ana haka ana haka, kawai mai kana gaban suka kare.
Wata damuwa duniya. Duk abin da kake kallo in yana baka tsoro, yana baka tsoro, yana baka tsoro, wata sai ya baka tausayi. Duk abin da sai ya kai maximum ɗinsa, ya kai ƙololuwa, sai ya komo ƙasa. Saboda haka mai hankali shi yake kallon duniya kallon nutsuwa, baya firgita, baya gigita, ya san kuma duniya ba ta da amana, kuma yake yin aiki abin da zai samu bayan mutuwa. In ji manzon Allah sallallahu alaihi. Wannan shine mai hankali. Ba mai hankali wanda yake lura da duniya da yadda zai tsara mata ba. A mai hankali shine wanda ya gane cewar ba komai bace ita, ba ta da kirki, yaudara ne da ita. Waye al'ajizu? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce gajiyayye shine wanda yake bin zuciyarsa abin da take so. Allah kiyaye. Zuciya ta ƙawata kaza ka bi, to kai ne gajiyayye. Annabi dama ya ce laysa shadidu bi sur'a. Wanda yake kada mutane ba shine mai ƙarfi ba. Waye mai ƙarfi? Shine wanda yake rinjayar zuciyarsa. Saboda haka gajiyayye shine wanda ya fi son zuciya, sannan kuma ya dinga yi wa Allah buri, dogon buri. Ai Allah mai gafara ne, ai Allah zai bani kaza, ai Allah bai yi aiki ba. Annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, a duniya gida ne na wanda bai da gida, wanda bai da gida shi ɗauke ta gida. Dukiya ce na wanda bai da dukiya, wanda bai da hankali shine yake haɗawa, domin ba ta da alƙawari. Dole abu biyu zai faru, ɗaya daga cikin ya faru, ko ta bakka ko kai mai ita ka batta. Isma'il ibn Yahya al-Muzani radiyallahu anhu ya zo da Imam na Shafi'i radiyallahu anhu a jinyar da yayi wacce bai tashi. Yace kai ba asbata kwan lafiya, yaya ka tashi ya Imam? Sai ya ce na tashi, na tashi min duniya rahila, tabbat duniya yau. Wal ikhwani mufariqa, ɗan uwana da na saba da su zan bar su, sannan kuma gidauniyar mutuwa yau za a kwankwada min ta cikin yau da. Imam Shafi ya ce biyawan ayyuka na da na yi zan gamu da su a ƙwarya ta yau. Ya faɗa idan tawaru, kuma zan tafi wajen Allah yau, no mata hausa na je wajen Allah. Wannan rantawa ban da labari aljanna yar aljanna ce, balle in wa kaina murna, ko yar wuta ce, balle in wa kaina jaje. Sai ce Allah na kai kuka na ragabata, duk da cewa ni ba mutumin kirki ba ne, to amma kai ne mai baiwa. Zuciyata lokacin da ta bushe, hanyoyi duka suka toshe, tare da haka sai na sanya hope, fata a wajen Allah ya zama shi ne tsari. Zunubi na, inji Imam Shafi, ce ya yi goma, amma da na ɗauko zunubi na na haɗa da afuwarka ya Allah, sai na ga afuwarka ta fi zunubin girma. Allah kai ne mai afuwa akan dukkan zunubi. Ya Allah baka kushe ba, kana yin baiwa, kana yin afuwa dan baiwarka dan karamcinka. Tare da zunubi na ya girma da na da da na yanzu, amma duk da haka afuwarka ta fi zunubi na girma. Ƴan uwa, wannan shi ne halayen mutanenmu na farko daga shagabanni a wannan addini na. To yaya muke mu yau? Wajibi mu yi tuba zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala da dukkan zunubi da dukkan nadama da mai nadama akan cewa ba za mu sake yi ba. Allah ta'ala ya gafarta mana. Allah ya sa mu yakun ayyukan mu ba za su ishe mu ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu cika imani. Allah ya ba mu kyakkyawar rayuwa, kyakkyawan mutuwa, kyakkyawan ƙarshe. Allah ya karɓe mu na yadda. Allah ya taimaka mana. Allah ya taimaka mana. Allah ya sa ranar mutuwa mu ranar farin cikin mu. Allah ya sa ƙarshen kalmar mu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alaiha nahya wa alaiha namut wa alaiha nub'asu insha Allah. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد سر الله الأبهر عدد ما في الأراضي السبعة من المخلوقات، صلاة تفتح لنا بها خزائن فضلك وكنوز رحمتك بسر الاسم الأعظم الذي فتحت به الخزائن والكنوز لعبدك الأواب سيدنا سليمان بن داود عليه السلام. وهب لي مفتاح الكنوز ومقاليد الخزائن واجعلني عبدا صالحا منيبا أوابا تقيا في حياتي ومماتي ويوم بعثت ويوم لقائي بك بجاه قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الياقوتة المتحققة الحاجة بمركز الفهوم والمعاني عدد الوحوش والحشرات، صلاة تسلم بها علينا بالفتح في الدين وإرشاد العباد وتربية الخلق إلى الحق الوحيد. واجلب إلينا القلوب وخذ لنا بالنواصي والأقدام وهب لنا الإقبال الدائم المفيد والجماعة المباركة والسواد الأعظم مع اتفاق الكلمة واتحاد الوجهة بجاه قدره ومقداره العظيم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وأهلك الكفرة أعداء الحق. اللهم أهلك من كان في هلاكه راحة المسلمين. اللهم اجعل خير أيامنا يوم لقائك. اللهم اجعل خير أيامنا يوم لقائك. وهب لنا رضاك. وهب لنا سعادة الدارين وحسن الخاتمة. وحسن الخاتمة. اللهم اغفر لنا جدنا وهزلنا وعمدنا وخطأنا ونسياننا. تبنا إلى الله. تبنا إلى الله. وندمنا على ما فعلنا. وعزمنا عزما أكيدا على أن لا نعصي الله بما بقي من أعمالنا. تبنا إلى الله وندمنا على ما فعلنا. وعزمنا عزما أكيدا على أن لا نعصي الله بما بقي من أعمالنا. تبنا إلى الله وندمنا على ما فعلنا. وعزمنا عزما أكيدا على أن لا نعصي الله بما بقي من أعمالنا. عباد الله، واذكروا الله العلي الجليل يذكركم، واشكروه على نعمائه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. عباد الله، فستذكرون ما أقول لكم. وأفوض أمري إلى الله. إن الله بصير بالعباد. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وقوموا للصلاة.